17 watan Agusta, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara ta 2024. Ga labaranmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Musuma da sanar muku da cewa ɗazu-ɗazu ne magatakarda na gwamnati Muhammad Rufa'i Lawali ya sanar a nan wato kafa ta ƙasa cewa da RTN cewa shugaban ƙasa, shugaban majalisar CNSP, Brigadier Janar Tchiani Abdulrahman ya gudanar da garan bawul a wannan rana ta Asabar da 17 ga wannan wata na Agusta 2024, musamman ma na ministocinsa, wanda shugaban ƙasa ya naɗa Dr. Sahabi Umaru a matsayin ministan man fetur, wanda ya maye gurbin Mustapha Barke. A daidai lokacin da magabata na ƙasar Benin ke fatan ganin cewa hukumomi na wannan ƙasa ta mutu Nijar sun ba da haɗin kai domin magance matsalar da ke tsakanin ƙasashen guda biyu. Biyo bayan da magabata na wannan ƙasa ta mutu Nijar ke zargin ƙasar Benin tamkar kanwa uwar gami wajen baiwa ƙasar Faransa dama domin ta kawo hargitsi a cikin wannan ƙasa ta mutu Nijar tun bayan gudanar juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin bara. A yan kwanakin nan ne aka gano wani jirgi na ƙasar Faransa na shawagi a ƙasar wato Benin da kuma ƙasar Nijar ba bisa ƙa'ida ba. Wannan lamarin da ya sa babban daraktan mu na nan gidan wato talabijin na ƙasa cewa da Alhaji Abdullahi Kulbali ya yi wani sharhi akan wannan lamarin, ga kuma fasarar rahotonsa da Alhaji Abakar Bizo ya haɗa mana.
A kwanan nan ne wani jirgin leƙen asiri mai lamba B350 ESR FJ EAA na sojojin ƙasar Faransa ya yi wani samame a iyakar ƙasar mu Nijar da kuma ƙasar Benin. Bayan wani ɗan lokaci na shawaki da ya yi, jirgin ya koma a masaukinsa da ke nan kusa da babban birnin Kwatano na ƙasar Benin. Wannan sabuwar tsokana ta ƙara tabbatar ma duniya gaskiyar labarin kasancewar dakarun ƙasar Faransa a cikin ƙasar ta Benin. Bayan haka kuma, wannan tsokanar ta ƙara tado ƙura kan ɗimbin tambayoyin da jama'a da dama ke wa kansu ta neman sanin wai shin menene dalilin jibge waɗannan dakarun na Faransa a ƙasar ta Benin. To bayan wannan soki burutsun da Benin ke yi wa ƙasar Nijar domin tayar mata da hankali da kawo hargitsi cikin ƙasar, kamar yadda shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdulrahman Tchiani ya bayyana a kwanakin baya. To akwai ƙasar tarayyar Najeriya ita ma, wadda a can ɗin hukumomin ƙasar da jami'an tsaron ƙasar suka haɗa baki da 'yan ta'adda, inda ake ba su damar kutsowa a cikin iyakan Nijar domin su kai ma talakawa hari a cikin garuruwa waɗanda suke kan iyaka.
Hello, hello, Sunusi. Da Allah ina son kana ji. Ka biyo bakin hanya duka ka gaya ma mutane cewa da Allah ga Fulani nan za su zo su wuce, ba ruwan kowa da su. An yi magana ne, yanzu za su zo wucewa kawai za su yi. Ka gane, abu bakin hanyar nan, kar wanda ya ce wani abu, ga su nan wucewa kawai za su yi.
Majalisar Ceton Ƙasa CNSP da gwamnati a sahun gabansu Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani, shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, sun riga sun ci alwashin ƙarfafa matakan tsaron ƙasar Nijar baki ɗaya, inda suka saka su a sahun gaban ayyukan ceton ƙasa. Shi ya sama jami'an tsaron ƙasar Nijar a koyaushe cikin shirin ko ta kwana suke domin tunkarar kowane irin ɗan ta'adda, kowane irin ɓata gari a cikin nasara, saboda wannan babban alkawali ne mai girma wanda shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani da gwamnatin ceton ƙasa suka ɗauka ma 'yan Nijar, kuma ba gudu ba ja da baya. Akan haka Nijar za ta ci gaba da gwagwarmayar tabbatar da cikakken 'yancinta da kuma zaman lafiya a duk faɗin ƙasa.
Tun a ranar 13 ga wannan wata na Agusta ne ministar ke kula da agaji da tawahi, Madam Aisa Lawan Wandarama, ta gudanar da wani rangadi a jihar Tawa, wannan kuma domin ganin halin da wato al'umma suke ciki, musamman ma waɗanda suka fuskanci ambaliyar ruwa da ta ritsa da gidaje da dama kuma ta yi sanadiyar rasuwar mutane da dama. Akan haka ne bayan kammala wannan rangadi, minista ta gudanar da raskunar irin abubuwan ta shaida mai idanunta domin gwamnati ta ɗauki matakin ganin cewa an agaza ma waɗannan bayan Allah domin rage musu raɗaɗi. Zulha Gambo na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Minista ayyukan agaji da tawahi, Madan Aisa Lawan Wandarma, ta so maraskwana aikin da ya kai ta Tawa da tuna ma jama'a ƙoƙarin da shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani da Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ke yi dare da rana na kyautata jin daɗin al'umma. Shi yasa suka ba minista umarnin zuwa jihar Tawa yin wannan ziyara ta aiki a jihar Tawa domin gani da ido halin da mutanen da sanadiyar ambaliyar ruwan sama gidajen suka rogaje da kuma da kawo agajin gaugawa. Minista ta ce a farkon ziyarar tawaga ta isa a fada mai martaba sarkin Tawa, inda suka je domin jinjina musu da miƙa gaisuwa ta magabatan ƙasar nan bisa jan ƙoƙarin da suke yi. Sannan tawaga ta isa a unguwar Gefen Zodi, inda sakamakon ambaliyar ruwa muhalli 309 ne suka rogaje.
Mutum 1,997 ne suke buƙatar taimako, kuma mutum biyu Allah ya musu cikawa. Ministan ta jajanta musu kuma ta taimaka musu da abinci, sannan kuma da kuɗaɗen da za su bi buƙatunsu. Daga nan ministan ta isa a garin Tabalak, inda ta ziyarci gandarori da kuma sauran wurare na Kehehe, inda ruwa suka ci gidaje 212, wanda a nan ma mutum 1,484 suke buƙatar agaji a dalilin wannan ambaliya ta ruwan sama. A nan ma an taimaka musu da abinci da kuma kuɗaɗe da za su ɗan buƙatunsu. Minista ta yi daidai a yayin wannan ziyara da wata ambaliyar ruwa mai yawa wadda ta yi sanadiyar rasuwar mutum 54, wanda ta je garin domin miƙa gaisuwa da sunan magabatan ƙasar nan. A ƙarshen ziyarar, minista ta yi godiya da jinjina ga gwamnan jihar na Tawa.
Daga nasu waje, ƙungiyar tanta fararen hula ta Grades Gayya a yau zuwa ga shugaban kasa, shugaban majalisar CNSP, Brigadier Janar Tchiani Abdulrahman da gwamnatin sa akan ƙoƙarin da suke yi na ganin cewa wannan kasa ta kwana lahiya kuma ta tashi lahiya. Daga bisani kuma ƙungiyar ta nuna goyon bayan sun ajiye makamansu don ba da haɗin kai domin samar da ingantaccen tsaro mai kyau a wannan kasa ta mu ta Nijar. Daya daga cikin su ya yi ƙarin bayani gaban manema labarai.
Alhamdulillahi, don an gane da kowane lokaci yanzu mutane sun falka, mutane sun falka kuma ƙasashe ba. Duka in an gane, kowa da kowa ya san inda muka yi juriya, muka yi aiki, mu ma muna iya mu zamanto vraiment ƙasa ce wadda a duniya ko ina da ko ina kowa zai alfarin ya zo abin ganta. To wannan ne su wannan ƙasashen na Tura su kuma sun gano basan wannan mun samu mu kai wannan matsayin, domin su a kowane lokaci duka kawai sun maida mu kamar rumbun su, duka abubuwan da suke buƙata su zo su kwasa su kai ƙasashen su duka su a don shine ma yasa don kun gani suka kawo mana wani yana matsala ta yanayin ta'addanci. Gashi kawai mutane yan uwansu su zo su afka musu, ba su ci ba, su sha ba, kawai su zo su ta karkashe su haka nan ba gera ba ba. To wannan duka yana cikin wani wato dubarar su, don ka ya zama to kawai su samu tsakanin mu ma kawai mu riƙa cin juna. Don su ne ya sa abin ganin. Don ka yanzu duka ƙasashe sun gane, musamman ma wanga ƙasashe namu uku, wato da Niger da Burkina da Mali, wanda muka ce to gaskiya wannan abu duka kamata mu gama kanmu, muka gama kanmu, kuma muka yi kira ga duka wanda ake cewa société civile, ya zamanto su ma ya zamanto su tsaya su aikin su matuƙa, kai zamanto ko wani kuɗi ya jaye su, su je ana gama baki da su, ana cutar iyayensu, ana cutar ƙasar mu, ana cutar duka iyanmu da jikokinmu gaba ɗaya. Kuma hallo duka wannan ƙungiya ta ba da wato kira ga duka al'umma gaba ɗaya, mun gane ko? Don ku dole sai mun sha wuya, dole sai mun sha wuya.
Dangance da ziyara ta yan uwantaka na addinin Musulunci da shahararren malamin na tarayyar Najeriya da ke garin Bauchi, wato Farfesa Mansur Isa Yalwa, ya kawo a nan babban birnin Yamai. Wannan kuma domin gudanar da wa'azuzzuka na yin kiraye-kiraye zuwa ga al'umma da kuma yin addu'o'i na roƙo Allah madaukakin sarki da ya ƙara tabbatar da aminci da tsaro mai kyau a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Malam na ci gaba da gudanar da karatuttuka a nan babban birnin Yamai, kuma a yau ina Asabar malam ya kawo ziyara a nan gidan talabijin na ƙasa, wato RTN. A hirarsa da abokin aikin mu Alhaji Abakar Bizo, malam ya bayyana cewa dai babban makasudin zuwan sa a wannan ƙasa ta mu ta Nijar shine na ƙarfafa hulɗa da ke tsakanin ƙasashen guda biyu, musamman ma akan tsari na addinin Musulunci. Kuma ya yi kira zuwa ga dukkanin al'umma da kowane ya yi ƙoƙarin ganin cewa ya ba da haɗin kai na taimaka ma gwamnatin shugaban ƙasa kuma shugaban majalisar sai na Brigadier Janar Tchiani Abdulrahman domin samar da tsaro da kuma tabbatar da cikakken 'yanci a wannan ƙasa ta mu ta Nijar.
Wannan yana ɗaya daga cikin manufar ziyarar tawa, shine jaddada ƙarfafa gwiwan al'ummar Jamhuriyar Nijar, mu kuma nuna musu muna tare da su. Ni da ɗan uwana Malam Ahmad Tijjani Guruntum mun saba zuwa nan ƙasar tare. Lokacin da abubuwa suka faru a nan ƙasar, mun yi bidiyo muka kuma sa aka yada, duk da ba mu samu zuwa da kanmu ba saboda yadda yanayi yake ciki a lokacin. Mu sanar da Jamhuriyar Nijar da gwamnati da al'umma cewa muna tare da su a zuciyarmu, muna tare da su a harsunanmu, muna tare da su a addu'o'inmu, muna tare da su a cikin wannan 'yan uwantaka tamu ta dangantaka da makotaka da kuma zumunci. Saboda haka saƙon da muke da shi ga su al'ummar Jamhuriyar Nijar shine su ci gaba da haɗa kansu wajen ganin cewa duk ci gaba mai ma'ana da ake fata za a samu, musamman kuma a tsakanin Malaman addini da masu jagoranci na gwamnati da al'umma duka su haɗu, wato su yi aiki tare, saboda wannan ƙasar zaman lafiyanta zaman lafiyanmu ne, ci gabanta ci gabanmu ne, nasararta kuma nasararmu ne. Saboda kamar yadda na faɗa, ba za mu iya rabuwa ba, kuma ko wani ya yi ƙoƙari akan ya kawo farraka da rabuwa tsakaninmu, ba za mu rabu ba. Wannan haɗi ne na Allah a tsakaninmu. Saboda haka babban saƙona ga gwamnati da al'ummar Jamhuriyar Nijar shine a ci gaba da jajircewa, a ci gaba da yin addu'a, a ci gaba da nuna ƙaunar juna, a ci gaba da nuna kishin ƙasa. Dar Allah, dukkan abun da muke gani na matsala, Allah zai yaye mana, Allah zai kawo mana ci gaba, Allah zai kawo mana ɗaukaka, kuma har waɗansu masu gani su yi koyi da mu.
Malam, cikin waɗannan 'yan kwanaki na ziyara da kuka kawo, me kuka gani a Jamhuriyar Nijar wanda ya birge ku, wanda kuke iya ku sanar da duniya saboda wato ƙara ma Nijar muhibba zuwa ga sauran jama'a?
A hakika na ga abubuwa da yawa. Abubuwan da na saba gani ne, sai abin da ya ƙaru. Babban abin da na gani a fuskokin al'ummar Jamhuriyar Nijar shine akwai alamar ƙauna a cikin zukatansu, akwai alamar sabati, shine tabbas, akwai alamar fata, shine wato arraja, akwai alamar jin cewa da yardar Allah al'amuransu suna daidai. Babu wani da na gani ko wanda na ji da yake nuna alamar wato abin nan damuwa da rashin tabbas. Hakika akwai alamun babban abin da ake nema a wurin mutum shine yanayin da yake ciki da kuma mustaqbal da yake tunani a gaba. Duk abin da na gani na karanta daga malamai da na zauna da su da almajirai da muka yi karatu da su da sauran mutane shine akwai alaman kyakkyawan fata wa wannan ƙasa, akwai alamar kyakkyawan zato ga Ubangiji, akwai kuma alamar addu'a a bakin al'umma da kuma fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya sa hannu a cikin dukan al'amura na al'umma, ta yadda Ubangiji Maɗaukakin Sarki zai tabbatar mana da zaman lafiya da ci gaba a cikin al'ummarmu.
Fatan ku zuwa ga magabatan ƙasa?
A babban fatanmu zuwa ga magabata, jagorori na al'umma, shine Allah Maɗaukakin Sarki ya ba ku dama, kuma Allah Maɗaukakin Sarki yana so ya ga abin da za ku yi da wannan dama. Kowace dama amana ce. Allah Maɗaukakin Sarki idan ya damƙa amana a wurinka, yana so ka nuna cewa ka yarda da cewa shi ya baka, sai ka gode masa. Yadda ake gode wa Allah shine a nuna wa Allah Maɗaukakin Sarki godiya ta fuskar a tsaya ga addini, a dukufa akan addini, a koma gare shi a yi addu'a, sannan kuma a nuna kishin ƙasa, a nuna son al'umma, a yi wa al'umma aiki, a yi wa al'umma jajircewa, a nuna kuma wa al'umma cewa ana ƙaunar su, kuma duk abin da za a yi domin amfanin su ne na duniya da kuma amfanin su na lahira.
A gaida Farfesa Mansur Isa Yalwa, shahararren malami na tarayyar Najeriya, yayin ziyararsa da ya kawo a nan gidan talabijin na RTN, kuma yana ci gaba da gudanar da karatuttuka a nan babban birnin Yamai. Da wannan ne muka zo ƙarshen labaran namu na yau, sai mu yi roƙon Allah madaukakin sarki mai kowa mai komi ya ƙara tabbatar da aminci da salama a wannan ƙasa ta mu ta Nijar da damuna mai albarka. Abubuwan da muke jin tsoron su, Allah ya kare mu da su. Shugabannin mu, Allah ya tabbatar da su kuma ya tsare su, ya ba su mashawarta na gari. Da wannan ne muka zo ƙarshen labaran namu na yau, sai kuma gobe da yarda mai duka zan sake dawowa tare da ku ɗauke da sabbin labarai kula. Amma a hali yanzu, a madadin Alhaji Abakar Bizo da ya tsara su, ni kuma na gabatar, Abdulrahman Malam Sidi Shi Bala da Bage, nake fatan Allah mai komi komi ya sake samu da alherinsa. Asuba ta gari daga nan.